Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka ta wannan umbrella, ita ma dai mai shape ɗin angle, amma ba irin wanda muka yanka ɗazu ba. So duk da wani na riga na yi bidiyon ta tun farko, na ɗora shi a YouTube ɗinmu. So amma na ga ana ta biya ta a comment section da kuma WhatsApp, ana magana cewa rigan ba a gane ba ya take, kaza kaza sauransu. So insha Allahu zan yi wani sabon yanka wanda ina ganin tunanin cewa ya fi wancan sauƙi din, ya fi wancan yankan na farko sauƙi, insha Allah. To kamar da na faɗa a cikin wancan bidiyo din shine za mu ci gaba da ɗaura bidiyoyi insha Allah akan YouTube ɗinmu, kawai akan za mu ci gaba da yin sabbin bidiyoyi na koyon ɗinki da ƙwarya kuma kan ɗinki. So amma a yanzu gaskiya ba zan ci gaba da ɗaura bidiyo a YouTube ba. So don kada su ce an basu baya, shine su yi searching din sunana a Facebook, Safwan Baba 211, su yi mini follow, su yi following ina, saboda a dinga sanar da su da za a ɗora sabon bidiyo insha Allah. Yanzu a canza zan ci gaba bidiyoyi na a Facebook kenan. Ina da page MI Khalil Hausa Fashion TV a Facebook, ina da group kuma shi ma MI Khalil Hausa Fashion TV. Sannan username ina na Facebook wanda da akan shi zan ɗora bidiyoyi, shi kuma sunan shi Safwan Baba. Duka su dai zan aje link ɗinsu a cikin comment section ɗin wannan bidiyo. Da an shiga za a ga wannan bidiyon, kawai sai za a ga profile ina, a je a yi following ina. So ita wannan rigan, kamar yadda na yi bayani a cikin wancan bidiyo, to insha Allah yanzu zai wani sabon bayani wanda kusa in ce ma ya fi wancan sauƙi sosai yawa. So yanzu misali a tamfarku za ku ɗibi atamfa kamar 30 inches sau biyu, 30 inches sau biyu, a asal a afuwan 33 inches, 33 inches times 2. To duk da ba wai yanzu ba bidiyon zan yi ba, so amma ya kamata a tafan nan ma ba za ta ishe ni ba in yi wannan bayani, duk da ba yankawa zan yi ba. So amma dai zan yi amfani da wata atamfa don ku gane yadda bayani yake. Kuma dai bai amfani da wannan za a gane insha Allah. An abin da za a yi shine a ɗibi atamfa, a yi cutting na atamfa 33 inches times 2. Ana 33 inches, gashi nan 33 inches times 2 times 2 kenan. Aka ɗibe shi times 2 kamar haka. So da an ɗibe shi haka, kun ga zai zama haka kenan ko? Da an ɗiba zai zama haka times 2 kenan. To da an ɗibe shi, ba wai yankewa da ayi, sai a yanka, aka yanka. Duk da shi wannan ba wai ita ba yankawa zan yi ba, kawai muku bayani ne. So yadda aka ɗibe 33 inches so biyu, 33 inches times 2 kamar haka, ya aka ɗibe shi haka, misali yanzu ga to za a zo ta ya za a yanka rigan? Idan ku da wata riga ya yanka ta, za ku ga hannun ya yi tsawo hannun ku. To kila ba su haka nan, ana son kila yanzu hannun ya taho daidai nan, daidai tsawon wuyan hannu inda ake son shi. So yadda za a yi shine a auna. Duk da na riga na auna shi yasa na ce 33 inches sau biyu, na riga na yanke muku wahala insha Allah. Duk wani bidiyo za ku irin wannan dai da ku auna shi kenan. Abu na farko za a yi don saboda irin tsawon hannu shine a auna faɗin kafaɗan mai ɗinkin. Faɗin kafaɗan mai ɗinkin shine, misali yanzu a ce bust ɗinta 20 ne, to bust ɗin 20, in Allah ya so kafaɗanta zai kasance 18 ko 17. To za mu yi amfani da 17. To 6 and half shine 17 ko? Sai mu auna tip daga nan, shine shoulder, faɗin shoulder kenan. To daga shoulder kuma sai mu auna zuwa tsawon hannun mai ɗinkin kuma 22 inches. Mafi yawancin tsawon hannun mata 22 inches ne. Ga 22 inches nan, idan kun kula, 22 inches nan. So wannan da ya rage shi kuma shine shape ɗin zip, shape ɗin zip. So yanzu abin da za a yi kawai za a yanka rigan shine bayan mun cire 33 inches sau biyu, kawai shi kenan ƙare. Sai a zo a ja layi, mu cire tsawon rigar. Abu na gaba, mai ake so tsawon riga? Tsawon riga idan ana son shi ya kasance ko nawa ake so dai kacce tsawo sosai, ko nawa ake so shi ma daga za a zo a auna, za a zo a auna ko nawa ake so tsawon rigar. Misali idan 40 inches ake son ta tsaya 40 ko 42 ko nawa dai, in ma kai tsawo gaba ɗaya 43 inches, duk yadda ake so haka za a yi. To misali yanzu mu bari mu amfani da 40 inches muke son tsawon riga ko 41 inches.
Tsawon sai mu yi alama ta 41 inches tsawon rigar. Su bayan mun sai a zo kawai daga nan, sai a zo daga asalin tsawon rigar. Nawa ne asalin tsawon faɗin mai hannun, tsawon hannun da tsawon faɗin saman rigarta? Idan muka ɗebe 8 and half, sai mu auna tip daga nan kuma mu je zuwa 22 inches, ga shi nan ko, sai mu 22 inches alama, sai a sa rula kawai a ja layi kamar haka. A ja layi daga nan zuwa can, idan rula doguwa ce, zuwa can 33, zuwa can 42 inches ɗin nan, kun gama haka kenan ko? Abin yana ta kare, rula ta kare, shi yasa kila ba zai ban dama in ya ci mutu. Bari in sa kawai tsawon riga gaba ɗaya har ƙarshe. So kun gani ko? Kun ita wannan ba ta joni, saɓanin wancan bayanin da cewa akwai joni, yanzu babu joni. Kun gani ko? So da an yi haka kawai sai a zo a yanke. Kun gane ko? A zo a yanke. In aka yanke, da an yanke rigan sai a ɗauki wannan a dawo da shi nan. Da an dawo da shi nan kuma aza, za a ga ya koma daidai. Sai yanzu mu ɗauko wannan mu dawo da shi nan, da mu aza nan shi kenan ya koma, shi kenan an yanka rigan, shi kenan an ƙare rigan. Da an yanka nan ƙare, sai a ɗauko, za a ga zai tsayin ku daidai nan. Shi kuma ga ya mashi ɗin zip kenan. Kun ga shi kenan an ƙare. So wannan shi cikakken bayani yadda ake yanka ita wannan riga, duk da ba yanka ba saboda ba ita zan yi a nan ba, kuma ba ko ga take balle in ce in yi ta a yanzu. So amma kila insha Allah an gane wanga bayani da na yi. Yawa, shikenan. Sai yadda ake sa mata yadi, shi ma ana yawan tambaya yadda ake sa mata yadi. So bari muku bayani shi kuma yadda za a sa yadin a haɗa ta. Misali yanzu, misali yanzu ga rigar mun riga mun yanka, mu ce mun yanka rigar kamar haka ko? To yadin kawai mu ce wannan shine yadi. Mun yanka yadin mu faɗi haka, kamar faɗin wannan shine kamar faɗin nawa? Mu auna mu gani. Faɗin inci 6, inci 6 shine yadin mu na cantali kenan. Sai a ɗauko shi kawai a aza shi kamar haka saman rigar, a aza shi daidai haka. In ka aza, in aka aza ko, sai a sa heming gum nan zai zo nan kamar haka. In shantali ne kawai tsawon shi zai kai mutum daga nan har can sama zai kai. In ya taho nan kawai sai a yanke nan, a yanke shi. In aka yanke sai a bar shi haka, sai a sa heming gum a manne shi gabaki ɗaya, ya manne gaba, ya manne gabaki ɗaya. To yanda za a ɓadda ɗinkin wajen ga, sai a zo a yi ɗinki nan, a yi ɗinki saman ga, a ɗinke shi da tela. In aka ɗinke shi, to ɗinki ya fito ƙasa, ta ƙasan sai a koma ta baya kamar haka, sai a koma ta baya, ta bayan sai a koma a kama ɗan cito ɗinki haka, ɗan cito a kama shi a ɗinke bakin. Da an buɗe an hanga za a ga cewa kamar an yanka, alhali ba an yanka ba ne, kawai a yi ɗinki ne. So da an yi wannan an ƙare kawai sai a sa iron a goge ya kwanta shi kenan. Shi kuma wannan wajen already dama akwai landing za a yi na riga da mata landing an ɓatar da shi. Sai shi kuma na wannan wajen za a ga kamar riga ta da faɗi nan ko? Yadin yana da faɗi a nan. Shi kuma yadda za a yi shi kuma kawai shi ma za a koma yanko shantali ne. Yadin kenan na shantali za a koma yanko shi. Misali a yi kamar haka, a yi kamar haka zuwa nan ko zuwa shi wanga ya wuce ya haye wanga yadin, ya haye wanga yadin. Kun ga to da an yi haka, kun ga nan ya yi faɗi, sai a zo a yanka wuya a nan. Kun gani ko? Sai a zo a yanka, da an yanka wuya a nan, shi kenan an ƙare, an ƙare. Sai yadin shi ma, shi wanga yadin yadda za a mishi, za a ɗinka shi ta haka ne. Za a ɗinka shi ta nan. Misali a ce wanga shine yadin na wajen ko, to za a ɗinka shi haka, za a shi haka, sai a yi ɗinki nan. Haccan baya. In aka yi ɗinki gidan kulle da Allah. In aka yi ɗinki haccan baya, sai a lanƙwaso shi haka, a fito shi ta ya dawo ta haka. In ya dawo ta haka ko, kun ga nan ya ɓace kenan. Shi ma sai a sa mai heming gum duka, a sa heming gaba ɗaya, a sa a fesa ruwa a goge ya kwanta, shi kenan an ƙare. Bayan an yi wannan kuma sai a ɗan bi da ɗinki ko layi biyu ne, a yi ɗinki layi guda haka, nan ma a yi ɗinki layi guda da zaren kalar yadin, saboda heming yana sakewa bayan kwana 2. To kuma in ya sake kuma yadin zai dinga shakin da ba zai yi kyau ba. So amma ya ɗinke shi ko da heming ya sake bai da wata matsala insha Allah. So wannan shi takaitaccen bayani yadda ake yanka ita wannan angle umbrella, ko in ce angle gown, angle half gown. Assalamu alaikum.
Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Kamar yadda na faɗa a farko, shine za mu ci gaba da bidiyon mu a Facebook. To sai a je Facebook abin da a yi searching ina Safwan Baba 211, a yi subscribing, a yi following ina, saboda a can ci gaba da sabbin bidiyoyin mu. Zan ma aje username ɗin nawa akan wannan bidiyo da kuma comment section ta link wanda da an taba da base da cikin Facebook ina. Assalamu alaikum.